Rahotanni daga sassan Najeriya sun nuna cewa shugabar Bankin Raya Tattalin Arziki ta Turai, Odile Renaud Basso, ta isa Najeriya domin ziyarar ta farko tun bayan da ƙasar ta zama mamba a shekarar 2025. Ziyarar za ta mayar da hankali kan tattaunawa da gwamnati kan inganta zuba jari da tallafawa manyan ayyukan tattalin arziki. A wani labarin kuma, Najeriya ta sake jaddada goyon bayanta ga zaman lafiya a Sudan ta Kudu tare da kira da a saki mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar ba tare da sharaɗi ba. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya wakilci shugaba Bola Ahmed Tinubu a taron AU da ya gudana a Addis Ababa. A ɓangaren tsaro, rahotanni sun tabbatar da cewa jiragen yaƙi na Amurka da sojoji sun isa birnin Maiduguri na jihar Borno domin ƙarfafa haɗin gwiwa a yaƙi da ƙungiyoyin ta'addanci a arewa maso gabas. Wannan mataki ya jawo cece-kuce a cikin gida da wajen Najeriya. A wasu labaran cikin gida, jaridar Punch ta ruwaito cewa ɗaruruwan mutane sun mamaye hedkwatar EFCC suna neman a gurfanar da tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El Rufa'i kan zarge-zarge da ake masa. Haka kuma gwamnatin tarayya ta shigar da ƙara a kansa kan zargin kutse a wayar mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro Nuhu Ribadu. Daga Sahara Reporters kuwa, an tabbatar da cewa rundunar sojin Najeriya ta kashe wani fitaccen shugaban 'yan bindiga Kacalla Kabiru a wani samame da aka kai a jihar Kogi. Haka kuma an samu hare-hare daban-daban a wasu jihohi da suka haɗa da Kwara da Bauchi. A ƙarshe, rahotanni sun tabbatar da mutuwar mutane uku a wani hatsarin ramin haƙar ma'adinai da ya rufta da su a jihar Ebonyi, yayin da ake ci gaba da samun matsaloli a sassa daban-daban na ƙasar. Baba Gana Alhaji Nuciya Wacakal, FBM Hausa International.